Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa wannan shiri mai albarka. A sunana Isa Sa'ad Idris. A wannan muke a wannan gari na tsohon garin Zara. Ita ainihin wannan makaranta boarding, wato mun yi tunani ne na buɗe ta saboda yawancin makarantu za ka ji ana tahfizul Qur'an, tahfizul Qur'an, to amma sai ka ga babu haddar. To shikenan sai muka yi tunani, muka ga cewar gaskiya za mu buɗe ɓangaren boarding wacce za ta zama haddar ƙur'anin za a yi sosai a cikinta. Wannan aka yaye ɗalibi, a tabbatar an yaye shi da tarbiyyarsa da karatun da hadda da komai. To shine aka yi wannan tunani, aka buɗe ta da taimakon dai shi wannan Alhaji Hamisu wanda muke, shi ne ya fara ba mu aron aji biyu a waccan islamiyya ga ta nan ta jikin masallaci, da kuma wata makaranta da take Hotoro, tarbiyya wa tahfizul Qur'an. Su aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, aka zo aka nemi wannan guri, aka fara buɗewa a wannan gari na Zara da aji biyu. Aka ɗan yi abubuwan da za a yi na tsare-tsaren wanda aka yi na buɗewa. To ana nan, ana nan, abubuwa da ya fara ci gaba ya bunƙasa. To shine sai shi dai Alhaji Hamisun a taƙaice ya daɗa bamu guri wanda yake mustaƙilli, wanda yake makaranta ce wacce take da komai da komai a ciki. Ya bayar da aranta da niyyar a ci gaba kafin ita makaranta ɗin ta tsaya da kanta, ta wato ainihin gina nata na kanta. To har yanzu dai a cikin wannan a gida muke wanda yake na aro, wanda kuma amma a yanzu haka ita makarantar ta samu filinta, ta zagaye shi babba, ta fara ginawa. To wannan shine hidimar da aka yi a farko kenan. Aka fara da ɗalibai su shida. An fara a 2011 ne, ƙarshen watan 2011 na muka fara da yara shida. To da ke kasan ita boarding kuma musamman an fi rakkaza abin akan ƙur'ani da Arabiya. To shi yasa yawanci ɗaliban ba su yawaita da yawa ba, ba sa wuce 40 zuwa 45. To a baya bayan nan ma haka ba su fi 30 da ɗan wani abu ba da sauransu. Yawanci idan mutum ya zo aka karanta ma tsare-tsaren, in ya ji ba boko a ciki, to shikenan, in ya ce zai je ya dawo, to shikenan sai ka ga bai dawo ba. Amma da boko da komai, to na san da tuni ɗalibai sun yawaita sosai da sosai. To amma alhamdulillah a yanzu ma dai waɗanda suka yarda suna son 'ya'yansu su fara karatun ƙur'ani ɗin suna kawowa, kuma ana yin iya bakin ƙoƙari insha Allah. Wannan makaranta ƙa'idar shigarta shine na farko ya zanto mutum ba mubtadi'i ba ne, ba wanda yake bai san komai ba ne. Ya zanto yana da alal aƙalla yana da izifi 5, ya iya karanta su, yana da haddasu. Sannan kuma ƙur'anin zai iya ko ina da ina zai iya buɗawa ya karanta. To wannan ya cika ƙa'ida ta farko kenan. Sannan ƙa'ida ta biyu kuma za a kawo shi ya zanto ba babba can ba. Za a kawo shi, za a yi mar interview. In aka mar interview aka ji sauran abubuwan da ya sani a cikin ƙur'ani ai da sauran ma'alumat ɗinsa, to sannan kuma sai za a gaya mar dokoki. In ya yarda sai a admission nasa, a ɗauke shi. Yawa shekarun ba a haddade adadin shekaru ba, matuƙar dai mutum daga lokacin da zai iya yi wa kansa abubuwa kamar wanki, wanka da sauran, in ya je yana da damuwa zai iya faɗa da sauransu. To in dai ya iya wannan kawai shikenan. Daga shekara kamar irin 10 haka abin da ya sama. Saboda idan ka ɗau ƙanana sai ka ga da me za ka ji da tarbiyyarsu ko da koya musu karatun. So don haka daga lokacin da mutum zai iya wa kansa wanka da wanki da duk wasu abubuwa, to shikenan za a iya ɗaukarsa in dai ya cika ƙa'ida. To idan aka tsarin karatun namu.
Muna farawa daga asuba ƙarfe 4, malamin Ƙur'ani zai zo ya tayar da su, su kama karatu zuwa lokacin da za a yi sallah, a tashe su su yi alwala a yi sallah asuba, sannan a yi azkar. In an gama azkar, sannan sai kuma a daɗa ɗorawa, a daɗa ɗorawa zuwa karatu har zuwa ƙarfe 8, shine lokacin break. In 8, sai daga 8 zuwa 9 za su yi break, 9 ta yi za su dawo su daɗa ɗora muraja'a Ƙur'ani. Shi za a yi ta maimaitawa. In ka iya ka zo ka karanta a ƙara ma, in ka iya ka zo karanta a ƙara ma, har zuwa 10 saura, 11 saura kwata za a yi hutun istiraha. 11 saura kwata, wannan minti 15 ɗin malami zai yi musu nasihohi ne ko kuma ya sake su su ɗan je su ɗan sha iska, su ɗan yawata, su ɗan yi tsalle-tsalle minti 15, su dawo daga 11 zuwa 12 su ƙara yin karatun Ƙur'ani. Daga nan 12 kuma an tai so shine za a tayar da su a su kwanta bacci. Malami ya zama yana tare da su, su yi bacci na awa ɗaya. Ƙarfe 1 tana yi daidai zai tashe su. In ya tashe su sai su yi alwala su yi sallah. In suka yi sallah sannan sai su huta zuwa 1:30. Daga 1:30 kuma zuwa 2:30, awa ɗaya kenan. Wannan za su ci abinci, za su yi wanka, za su huta. 2:30 tana yi kuma shine za a dawo nan kuma za a yi musu karatun Arabiya da karatun Islamiyya. Ya danganta a ranar me suke da shi, kowanne aji me suke da shi. Wani ajin suna da Arabic da Islamic studies, wani ajin suna da tajwid, wani ajin suna da kitabu tajwid, haka dai da sauransu. Daga wannan 2:30 kenan zuwa 4 shi za a yi musu. In aka gama 4 kuma in suka yi sallah za su dawo daga 4 zuwa 5:30 za su yi muraja'ar karatun abin da suka yi na asuba. Daga asuba zuwa dai abin da ya sawwaka. Malamin su na rana zai zo, shi kuma muraja'a zai da su da kuma riƙe musu haddar da suka yi zuwa wannan magariba. Daga magariba kuma za su yi sallan magariba tare da malami. Daga magariba zuwa isha ana musu tsari na musaffa. Waɗanda suke guri guda ko suke kusa da guri guda ana haɗa su a yi musu da'ira, wannan ya kama ya ba wannan, wannan ya kama ya ba wannan. Tsakanin magariba zuwa isha haka ake kasa su, ake musu wannan karatun. To idan suka yi sallar isha kuma 8, daga 8 zuwa 8:30 za su ci abinci su huta. Daga 8:30 kuma za su koma, kowa kuma za a bashi ya yi tilawa yadda yake zai iya. Daga izu izu kaza zai izu, wani ya izu 5, wani 10, haka dai da dai gwargwadon abin da ka iya. Inda ka tsaya jiya sai ka ɗora yau, inda ka tsaya yau gobe sai ka ɗora, da haka da haka duk karatunka ko izu nawa ne za ake kaiwa ana dawowa. Waccan musaffa ita kuma tsarinta daban, daga magariba zuwa isha haka suke yi. To wannan in suka yi karatun daga isha abin da ya sauka zuwa 10, wani zubin 10 da kwata, to za a tashe su kuma sai kowa ya je ya kwanta ya bacci. Malami yana tare da su amma ba a cikin ajin zai kwana ba, yana ɓangaren inda yake duti. Cikin dare kuma zai zo ya ga ya zaga sai ya ga yaya suna nan lafiya ba wani abu. Asuba tana yi kuma mai tashe zai zo, kai kuma wannan ka kwana shikenan ka gama aikinka sai yawwa. To wannan shine ɗan tsare-tsaren karatun namu dai a taƙaice. Sai Alhamis, Asabar, daga Asabar zuwa Laraba shine ranakun karatun. Alhamis da Juma'a hutu ne, amma duk da Alhamis da Juma'a muna hutu, amma muna koya musu karatu sauran wasu karatuttukan da ba a yi ba a cikin sati. Duk wannan ya zama carry over ba a yi ba, to ana a cikin Alhamis da Juma'a ɗin nan muna ware wasu lokata muna ƙara jaddada musu shi. Sannan kuma da asuba daga ƙarfe da bayan an yi sallah zuwa ƙarfe 7 akwai malami da yake koya musu karatun darasatul islamiyya, Hisnul Muslim ranar Juma'a. Ranar Alhamis kuma Umdatul Ahkam ake koya musu. A koya musu yadda za su karanta shi, a musu tafsirinsa, Yadda za su san ma'anarsa da kuma me suka fahimta a ciki, duka ana musu wannan. Sannan kuma daga nan ƙarfe 7 za su kwanta su huta, tunda dama Alhamis da Juma'a ne ranar hutunsu ce. Ba sa tashi sai wajen ƙarfe 9.